Yadda cutar ciwon siga, diabetes, take faruwa a jikin ɗan adam. Wannan bayani zai zo muku daga bakin almajirin almajirinku Abdurrashid Adamu Ahmad, wanda aka fi sani da ɗan baiwa, shugaban cibiyar nan mai albarka ta bayarwa da bincike na magungunan musulunci da gargajiya, wato Magani a Gonar Yaro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda ciwon siga, wato diabetes, yake faruwa a jikin ɗan adam. Zan kawo wannan bayani tare da yadda ɗan adam zai iya kare kansa da kamuwa ko faruwar cutar diabetes, ciwon siga, da kuma shawarwari da magungunan da ya dace a yi amfani da su ga wanda cutar ta shafe shi. A cikin jiki akwai halittar ɗaki da ake ce mata da Hausa saifa, da Turanci kuma pancreas. Pancreas, wato saifa, ita ce take samar da sinadarin insulin da sinadarin glucagon. A cikin wato ita saifa akwai wani ɗaki ana ce mishi alpha cell, shi ke samar da sinadarin glucagon, wato yana samar da sinadarin glucose. Shi glucagon yana samar da sinadarin glucose, shi kuma glucose shi ke samar da sinadarin sucrose. Shi kuma sucrose shi ne abin da ƙwaƙwalwa wanda hanta take ajiyewa. Idan babu abinci a ciki, sai glucagon ya yi umarni a sako sucrose daga cikin hanta. Menene insulin, ko kuma menene aikin sinadarin insulin a jikin ɗan adam? Aikin sinadarin insulin a jikin ɗan adam shine umarni ga ainihin wato tubalan halitta wanda ake kiransu cells su rage yawan sukari a cikin jini. Shine aikin sinadarin insulin a cikin ainihin wato jikin ɗan adam. Shi kuma sinadarin glucagon, aikinsa shine, glucagon shine ya tirsasa sauko da abincin, ko kuma ainihin wato ya tirsasa sauko da abincin shuga, ko in ce sucrose, wanda aka ajiye a cikin hanta saboda ko ta kwana, in case. Menene yake kawo diabetes type 1, wato diabetes mataki na farko, ciwon siga? Asalin abin da yake kawo shi shine rashin sinadarin insulin daga ɗakin saifa, wato pancreas. To shi dama diabetes hawa-hawa ne, mataki-mataki ne. Akwai type 1, akwai kuma type 2. To menene yake kawo shi ainihin wato diabetes mataki na biyu, wato type 2? Kasawar jiki gurin amfani da sinadarin insulin gurin rage yawan shuga a cikin jini, sakamakon kasawar tubalin halitta, wato cells, gurin zuƙe ainihin wato shuga ɗin. Me yasa ake kasa samun insulin kwata-kwata a jikin ɗan adam? Abubuwan da ke hana samun sinadarin insulin daga saifa su ne: na farko, tsiron nama wanda yakan toshe hanya ya hana jini zuwa saifa, wato pancreas. Abu na biyu, majina idan ta toshe hanyar jini da ke kaiwa ainihin wato saifa. Abu na uku, kitse idan ya toshe hanyar jini da ke isa ga saifa din. Da sauran abubuwa da ke haddasa ainihin wato zazzaɓin saifa, pancreas, har ta kasa tsirto da sinadarin insulin. Su wane ne suke da haɗarin kamuwa da diabetes type 2 a cikin ɗan adam? Na farko, Masu ƙiba sosai. Duk mutum mai ƙiba yana ɗaya daga cikin nau'in mutanen da suke matakin haɗarin kan iya kamuwa da cutar ciwon suga saboda ƙiban da ke jikinsu. Sai kuma masu nau'in jini rukunin A, wato masu group A jini, su ma suna ɗaya daga cikin wannan haɗarin. Masu tarihin cutar a cikin zuriyarsu, wato gado, wanda za ka iya samu babansu ko mahaifiyarsu ko kakansu yana da shi, to sai ka iya samun mafiya yawan cutar da take kashe danginsu shine ainihin wato diabetes. Allah ya kare mu. Menene kariya akan haka? Na farko, zuwa asibiti akai-akai don gwajin lafiya, wato medical check-up. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka san kalan jininka, kai group A ne ko B. Na uku, ka rage yawan shan siga, musamman soft drinks. Na huɗu, ka ringa atisayen exercise, wato motsa jiki akai-akai. Na biyar, ka kasance mai neman ilimin lafiyarka daga ƙwararren malamin lafiya, wato health doctor. Sources: Alan C, kamar misali 2019, How Insulin and Glucagon Regulates Blood Sugar. Biolo SR 2018, What Happened in Type 2 Diabetes That the Body Cannot Use the Insulin Despite. Allah ya ba da lafiya. Wato a mataki na gaba zan yi ainihin wato bayani ne akan hanyar kariya daga cutar ciwon siga. Kamar yadda muka sani, ciwon siga ya addabi al'ummar wannan zamani, musamman a nahiyar mu ta Afirka. Wannan cuta ta ciwon siga bai bar yara ƙanana ba, bai bar mata da maza ba, kai sai dai Allah kawai ya tsare. Ga kaɗan daga cikin hanyoyin kariya daga illolin ainihin wato kamuwa daga ciwon siga. Wannan su ne hanyoyi da ake bi wajen kare kai daga kamuwa da ciwon siga, wanda mafi yawan ƙiba ta fi kawo shi fiye da wanda suka gada daga iyayensu, sai kuma waɗanda Allah ya jarrabe su da wannan matsala. Bayan addu'o'in neman sauƙi da shan magani, ba haka kawai kuma zai zauna ba. Akwai 'yan dabaru a likitance na zamani da ake yi wajen rage illar da ciwon ke sawa a jiki, domin su likitanci na zamani sun ce ba a warkewa, amma mu a musulunci babu cutar da ba a warkewa, sai dai in kai baka sani ba. Ciwon siga in dai ya kama mutum, su a likitanci na zamani baya warkewa. Mu kuma a likitanci na musulunci ana warkewa, amma sai an yi da gaske kafin a warke din. In dai ba irin ainihin wato na mace mai juna biyu ba, dole ne sai ana haɗawa da waɗannan dabaru idan ba a so matsalar ta yi yawa a jiki har ta yi lahani ta kashe mutum. A likitanci na zamani mun san cewa ciwon siga na iya yi wa ƙananan ainihin wato magudanan jini na wasu sassan jiki, kamar na idanu, na zuciya, na ƙoda, na ƙwaƙwalwa, na fata da na ƙafafu lahani, illa, saboda taruwar siga a cikinsu. Hakanan yakan iya yi wa ainihin wato wasu jijiyoyi na lakka, wato spinal cord, su ma yana musu illa ya musu lahani, kamar na hanji, dubura da na kafa. Mun kuma san cewa shi dai ciwon siga yana faruwa ne yayin da jiki ya kasa, ya ainihin wato kasa samar da sinadarin insulin wanda na yi bayaninsa a baya, wanda kan sa jiki ya tsotse sukari, ko kuma ƙiba ta sa wuraren da ake tsotse siga a jiki su ƙi yin aiki. Don haka idan babu wannan sinadarin na insulin ko wurin tsotsewar siga a jikin mutum, to akwai matsala. Siga kan taru a jini har ya kawo illa ga wancan sassa na jiki da na ambata a baya. Idan siga ya yi yawa a jini, har buge mutum yake ya suma. Haka ma idan ya yi kaɗan, yakan sa wasu hauka da sambatu, ka ji ma ana cewa iska sun hau mutum ko sihiri ko kaza.
Alhali kawai siga ne ya karanci ko yayi yawa, musamman a masu wannan matsala. Wato dole ne kenan sai an sassaita siga ya zama tsaka-tsaki, bai yi yawa ba, bai yi kaɗan ba. Duk wanda yake da iyaye ko kakanni masu ciwon siga, shi ma yana da kyau a ainihin wato ringa yana da kyau a ringa ainihin wato yi masa gwaji, a ringa yi masa gwajin shuga aƙalla sau ɗaya a shekara ko sau biyu. Ga masu ciwon kuma waɗanda aka ɗora su akan shawarwari na likita ko magunguna, dole ne su bi waɗannan ƙa'idoji kuma su riƙa shan magani kamar yadda aka zayyana, domin ba makawa idan aka bi wannan ƙa'idoji za a iya rayuwa kusan kamar kowane mai lafiya yake rayuwa. Hanyoyin kariya daga waɗannan illoli sun haɗa da bin ƙa'idar cin abinci. Kowane mai ciwon siga dai ya riga ya san dole ya kiyaye abincin da aka sa ainihin wato sukari na kasuwa, wato siga na gama gari, amma zai iya cin abinci waɗanda ainihin wato da sugansu aka halicce su, kamar kayan marmari, fruit kenan, kamar a ce kankana, abarba, apple da sauransu. Wasu akan hana su cin wasu abubuwa masu ainihin wato sukari din, irin su doya, amma wasu ba a hana su. Wannan ya danganta ne da irin yanayin jikin mutum da irin yadda magani ya karɓe shi. Ana so mai ciwon siga ya yawaita cin wake da acca da kayan ganye da burodin alkama da sauransu, saboda su ba su da yawan siga a cikinsu. Duk dai abincin da aka ɗora mutum a kai dole ya kiyaye matuƙar yana so ya zauna lafiya. Hasali ma masu ciwon siga da yawa akan fara ba su waɗannan ƙa'ida a karan farko kafin a je maganar magani. Idan suka kiyaye wannan, yawanci ba sai an je ga shan magani ba, sai sigan ya daidaita da kansa. Na biyu, yana da kyau mai ciwon siga ya sayi na'urar gwada siga ta ainihin wato glucometer, wanda ake kiranta a turance glucometer, wanda za a iya samun shi a manyan pharmacy ko manyan chemist. Sa'an nan ya je a koya masa yadda ake amfani da ita, saboda ya dinga auna sigan da kansa a gida aƙalla sau ɗaya a sati. Idan mai amfani da magani ne, sai ya dinga ainihin wato amfani da ita yana gwadawa so ɗaya a sati. Idan kuma shi mai amfani da allurar insulin ne, kusan dole ne ya dinga gwadawa aƙalla sau ɗaya a rana kullum. Amfanin wannan shine bibiyar sigan jini domin kare ainihin wato duk sassan jiki daga illa ko cutarwa da ciwon siga take kawowa ga jikin ɗan adam, da kuma kiyaye aukuwar irin yawan suman da wasu masu ciwon siga kan yi a gida, walau idan siga ya yi yawa a jini ko kuma idan ya yi ƙasa sosai. Na uku, ga lafiyar ƙoda, akwai wata na'ura ma har ila yau ta auna suga da ke cikin fitsari, wato urine wanda ake kiranta dipstick, wanda ita tsinke ne kawai ake dangwala a cikin fitsari a ga yadda zai canza kala. Su ma akwai su kala-kala masu sauƙi a manyan famasi da manyan chemist, haɗe da robar fitsarin, tunda sai dole a roba mai tsafta ake zuba fitsarin, kuma sai ainihin wato fitsarin na tsakiya ake ainihin wato tarawa a robar, ba wai daga farkon tsula fitsari ko ƙarshensa ba. Kamar fitsari ya fara fitowa ya yi ainihin wato shiga tsakiyar karewa, to sai a ainihin wato ya amfani da shi wajen gwadawa, ba na farko ba, ba kuma na ƙarshe ba. Amfanin wannan ita ce kare ƙoda daga cutarwa da suga ke mata. Da yake mun ce ƙoda na ɗaya daga cikin manyan sassan jiki da ba sa son siga, da mutum ya ga alamun siga a fitsari ta hanyar wannan tsinke sai ya garzaya asibiti a sassaita masa maganinsa, domin kuwa alama ce ta cewa siga ya fara zama a ƙodar shi. Banda wannan na gida, a asibiti ma akan auna sinadarai da kan iya nuna lafiyar ƙoda duk lokacin da mutum ya je ainihin wato amsan magani. Na huɗu, A kiyaye lafiyar ido kuma, wato ya kamata ya yi aƙalla duk shekara a auna lafiyar idanun mai ciwon siga a asibiti, ko da sau ɗaya ne. Shi wannan ba wata ainihin wato na'ura mutum zai saya ba, a'a. Ko yana jin alamun matsalar gani dusu-dusu ko ba shi da ita, ya kamata a ce a asibiti da mutum ke zuwa akwai ɓangaren ido domin likitan su gani, ya aika shi a auna idon aƙalla sau ɗaya a shekara. Idan kuma babu, to dole sai ya nema asibitin ido. Wannan zai iya matuƙar kare ido daga illar yanar ido ta sukari wanda ake kiranta cataract, da kuma illar da sigan ke yi akan bayan ƙwayar idon, retinopathy a turance kenan. Idan aka ga alamar matsala da wuri, an fi iya magance ta fiye da idan aka gano a ƙurarren lokaci, wanda hakan kan iya jawo makanta. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa rigakafi ta fi magani, saboda ita rigakafi kana yin ta ne kafin matsalar ta afku, shi kuma magani sai da matsalar ta afku. Na biyar, game da lafiyar kafa kuma, dole ne mai ciwon siga ya riƙa duba kafarsa kusan duk safiya lokacin wanka da duba kumburi ko canjin kala ko wani ƙwarzane ko faso, ya latsa ya ji ko akwai inda baya jin ainihin wato amala zafi ko ainihin wato wani alama na taɓi, kamar in ya taɓa ya ji ya ji ya taɓa ko bai ji ya taɓa ba. Ina fata an gane. Ko akwai wurin mai zugi, domin da yawan abubuwan da ke ainihin wato fara shafar lafiyar kafar mai ciwon ba zai fi ne ko raɗaɗi ake ji ba. A wasu lokutan akan ji raɗaɗin kamar na ƙunar wuta a tafin ƙafa ko na tafiyar kiyashi. Waɗannan alamu ne na farko-farko ga mai ciwon siga cewa siga fa yana taɓa jijiyoyin lakka, wato spinal cord kenan, na ainihin wato na ƙafa. Idan wannan ya daina, ainihin wato shiga bai sauka yadda ya kamata ba, to sauran duk abubuwan da za su faru ga ainihin wato kafar, da wuya mutum ya ji alamun ciwo. A ƙasashen da suka ci gaba, a asibitoci akwai sashen duba lafiyar ƙafafu na musamman wanda ake kiransu podiatry, wato ainihin wato podiatry, wanda har yanzu bai zo ƙasashenmu ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta yi dubi zuwa ga wannan don kare lafiyar al'ummarta. Duk dai wata alama da mai ciwon siga ya ji a ƙafarsa, ya kamata ya sanar da likitansa cikin gaggawa, kada a je lokacin da za a ce sai an yanke yatsu ko ƙafa. Na shida, hanyoyin kare magudanan jini na zuciya da na ƙwaƙwalwa daga illar siga duk iri ɗaya ne da hanyoyin kare su daga maiko. Wannan a taƙaice yanayin yadda illolin kamuwa da cutar ciwon siga yake da yadda ya kamata a kiyaye, sai kuma shawari da zan bayar yadda ya kamata masu ciwon siga diabetes su tunkari azumi da kuma wasu muhimman shawarwari akan ciwon siga diabetes, domin wasu suna tafka kuskure da yake cutar da lafiyarsu, wasu kuma sukan yi kuskuren da ya kai su ga saban Allah ba tare da bin abubuwa a ilimance ba. Ciwon siga yana ainihin wato daga cututtukan da masu shi za su iya shan azumi duba da hatsarurrukansa. Sannan ciwo ne da zuwa yanzu ba shi da magani a ilimin boko, amma a musulunce babu cutar da ba ta da magani, sai dai maganinsa wanda ake warkewa ba kasafai ake samu masu maganin da ake warkewa tsakani da Allah ba. Muna da musulmai sama da miliyan 70 masu cutar da sun kai munzalin azumi a shar'ance, to amma kai tsaye ba za a ce kwata-kwata don mutum na da ciwon siga sai dai ya ciyar ba. Abin da ya sa kuwa shine domin akwai relapse da koda ba a jera ba, insha Allah akwai ainihin wato abin da nake nufi relapse ko relapses da koda ba a jera ba, insha Allah Cikin watanni 11 kafin wani ainihin wato Ramadan ya juyo. Ina yin wannan bayani ne a cikin watan Ramadan. Yana yiwuwa mai sauraro kai kana saurara ba a cikin watan Ramadan ba, shi yasa na kawo bayanin azumi. Mutum zai iya ramawa ko da ta hanyar jefi-jefi ne, ba sai a jere ba. To sai dai in ciwon ya kai ga yin illar da ya lalata koda ko zuciya ko idanu ko magudanan jini, ko da wata ilmutin ana kai ga an fara masa wankin koda, wato dialysis da turanci, ko kuwa a kwance yake, to wannan ya halasta ya aje azumi, sai dai a ciyar masa. A irin yadda ya kamata masu ciwon siga, diabetes, su tunkari azumi, ciwon siga yana daga cututtukan da masu shi za su iya shan azumi duba da ainihin wato hatsarurrukansa. Sannan ciwo ne da zuwa yanzu a likitanci na zamani ba shi da magani, amma mu dai musulmai, ina maimaitawa, muna da magani. Musulmai sama da miliyan 70 masu cutar da sun kai munzalin azumi a shar'ance. To amma kai tsaye ba za a ce kwata-kwata don mutum yana da ciwon siga sai dai ya ciyar ba. Abin da ya sa kuwa shine domin akwai, kamar da na bayani, irin wannan lokaci na azumi na san masu larurar za su fara tunanin yaya ya kamata su bullo wa larurar, musamman ganin kullun cikin shan magani suke, wasu kuma kullun cikin allurar suke. Kaɗan ɗin ma wato da iya abinci ke control, yake ainihin wato control ɗin shuga ɗin tasu. Idan aka ce azumi ne suna shan wahala domin ƙona fuel ɗin yayi yawa. Kamar yadda na sha faɗa ko nake jan hankali, dukkan mai ciwon suga wajibi ne a ce yana da likitan kansa nasa da yake gani, ko kuwa dama ya san yana da likitansa da yake ganin. Don haka matakin farko, dukkan mai wannan larurar ya dace daga nan kafin a shiga azumi ya je follow up, ya samu likitansa ya tattauna da shi, ko kuma koda ta waya ne, in ma wani gwaji za ka yi to ya ainihin wato fada maka, tunda akwai gwajin da yana iya bayanin ainihin wato mizanin shuga a jikinka tun daga watanni 3 baya zuwa yau. Hakan zai sa ya gane mai da hankali ga magani tare da kiyayewarka ga larurar, domin shi ne ya san irin nasarorin da yake gani, saboda ciwon shiga ba ƙarya ba ne. In dai likita ya ce ka kiyaye, to fa in ma ka koma ka ƙi kiyayewa dole zai gane. Ba a wa likita ainihin wato ƙarya, ba irin sauran cututtuka ba ne da za ka yi wa likita ƙarya. An kai ƙarya ma zai gane kuma ka cuci kanka. Ai shi yasa don kurin kana likita bai wadatar ba, wajibi ne sai ka san ilimi na addini da ainihin wato tarin hukunce-hukuncensa ta hanyar wata fuskar, domin akwai inda malaman addini ma da kai ya dogara, kai likita, kafin ya yi hukunci. Wannan bayanin da nake fa ya shafi malamai, ya shafi mara lafiya, ya shafi likita, amma ya shafi musulmai. Don haka kuma dole ya zamto ka karantu, ka san me kake. In ba haka ba ka riƙa tafka barna, kana ta tafka barna, kana ba da bayani ba daidai ba, Allah zai kama mutum da kyau da kyau kuwa wallahi. Don haka likitan kowane mai wannan larurar shi ke da alhakin ainihin wato tsara masa ko kuwa ba sa damar ya yi azumi ko kar ya yi azumi, domin akwai masu wuyar sha'ani cikin marasa lafiya, wasu ƙorafi kurum suka iya da zagin likita, amma sun san suna da ciwo kuma an ja musu kunne, amma sam ganin ba sa jin wani canji a jika, ba sa taɓa damuwa da shan magani ko kiyaye umarnin likita, har sai ta ɓaci tukunna sai ka gana neman likita. Allah ya kiyaye. Domin ciwon suga in ba kana da damuwa da lafiya ba, sai ka shekara 5 da shi ba ka sani ba, domin bai zama dole ka ji canji ba. Shi yasa sanda za ka fara jin alamomin ciwon sannan ka makaro. Don haka wasu kuma suna shan maganin amma ba sa kiyaye abinci kurum saboda ganin suna shan magani, wanda wannan ma kuskure ne babba. Don kawai kana shan magani a cewa kai Ba za ka kiyaye dokokin abinci ko dokokin da likita ya baka ba. Wannan ce ta sa koyaushe nake jan hankali akan mutane mu gane ciwon suga ba wasa ba ne, don wallahi a mahanga ta ilimi wallahi ya fi cutar kanjamau haɗari. Duk wanda ya yi wasa wallahi zai ga bakin ciki, domin zai kai ka ga makancewa, zai iya kai ka ga ainihin wato bugun zuciya, ciwon koda, ciwon jijiyoyin jiki da kafafu, ciwon hanta, ko ma a ƙarshe a kai ga yanke ma wani sashi na jikinka, hannu ko kafa. Dole kurin mutum ya yadda yana da matsala, ya kiyaye abin da ake faɗa masa. Ainihin wato wannan tasa wanda ke shan ainihin wato magani kuma yake kiyaye abinci da abin sha, shi ke da ainihin wato chance ɗin iya azumi lafiya kuma complete, ba tare da yayi yau bai yi ba ko yayi wasu bai wasu ba, kuma bai cikin hatsarin ciwon da ikon Allah. Akwai inda in ya kai saboda compliance, saboda complaints na ainihin wato na marar lafiya, ana iya sauke sa, ana iya hana shi ma daga kan magani, ya ci gaba da kiyaye abinci kurum. Wani zai ce to ai tunda azumi ba cin abinci ake ba, ta yaya ciwon zai kamu ko kuma zai zama abin damuwa? Sinadarin insulin shine sinadarin da wata halitta a cikin ainihin wato cikin mutum da ake kira sefa da Hausa, wato pancreas, ke samarwa domin wannan insulin din ya saisaita sukari a cikin jinin mutum, saboda idan sukari yayi yawa to zai cutar da jikin, ya haddasa masa sauran matsaloli a jika. To amma kada ka ji an ce sukari ko shuga ka ɗauka ana nufin sukarin da mutum ke sha ta baki ake nufi kaɗai. A'a, eh, siga ce mai zaƙi ƙwarai, amma ba daga sukari ko abu mai zaƙin da ake sha a baki ko harshe ɗanɗano ba ne kurum. Kamar yadda na sha faɗa, akwai nau'ikan abinci da ba masu zaƙi ba ne, amma in mun ci sun je ciki ƙarshe suna rikidewa su zama shuga, wato sukari ko glucose a turance, domin ba mu kuzari. Su waina abincin suna ba mu ƙarfi a jiki. Kai hatta kitse ko in ce maiko shi ma in yayi yawa a jiki shuga yake zama. Irin waɗannan rukunin abinci masu zama shuga su ake kira carbohydrates, wato irin su shinkafa, masara, tuwo, indomie, flour, taliya, macaroni, wainar fulawa, cincin, doya, dankali, rogo, taliya, fanke. Duk in ka ci, ka ci shuga. Ba sai shan zaƙi irin su tea, soft drinks, lemon kwalba da robobi, maltina da sauransu ba. Sannan ita wannan pancreas da ake magana ɗin da ila yau tana da wani sinadarin da take saki mai suna glucagon, wanda daga ainihin wato sunansa za ku iya jin yayi kama da glucose, wato shuga. Eh, hakan ne domin a yayin da pancreas ke sakin insulin domin ya rage yawan shuga cikin jini, shi kuma glucagon tana sakinsa domin ya ƙara yawan shuga ɗin a cikin jini a yayin da mutum yake ainihin wato cikin yunwa. Kaga ya shafi azumi kenan. Tunda kun ji sunan sinadarin, ga yadda abun yake faruwa. To a sakamakon hakan, tunda ita pancreas ɗin, wato sefa, ta fi sakin wancan sinadarin nata na insulin a yayin da mutum ke cin wani abu, amma a lokacin azumi saboda ba a cin komai, to jikin mutum zai ke kaiwa ƙwaƙwalwa, wato zai kaiwa ƙwaƙwalwa sako cewa akwai fahimwa, tunda shi bai san azumi kake ba, cewa kana sane ka ƙi cin abincin, haka zai ɗauka shi kuma haka zai sanar da ƙwaƙwalwa, saboda ainihin wato kai ibada kake yi. Don haka a ƙoƙarin pancreas na taimakonka don ka ci gaba da samun kuzari, kar ka cutu, sai ta fara sakin wancan glucagon ɗin nata domin shuga ta ƙaru ta baka kuzari, wanda a ƙarshe yakan tari yayi yawan da ya fi ƙarfin jikinka ya amfana da shi, saboda ta saki glucagon ɗin da yawa, gashi kuma kana da larurar kasa sarrafa shuga a jika tun can dama, saboda shi ciwon shuga rashin ko ƙarancin insulin ke kawo sa.
Wato jikinka bai iya rage yawan shuga, shi yasa maganin da kake sha kullum ko allurar da ake ma kullum sunanta insulin ɗin ma, don taima aikin saita suga, tunda insulin ɗin jikinka ba ta wadatar da buƙatar jikin. Domin haka a rashin insulin da kuma rashin ainihin wato maganin da baka sha ba saboda azumi har sai an sha ruwa, hakan ka iya sa mai ciwon suga ya haɗu da abin da ake kira hyperglycemia. Wato hyperglycemia, wato shuga ta yi ainihin wato yawa a cikin jini, level ɗin da tana iya haddasa illa, amma gashi ba damar rage ta. Duk da gashi mutum bai ci komai ba, amma shuga ta yi over a jikinsa dalilin glucagon da aka sakar masa da niyyar taimakonsa, wanda samuwar hyperglycemia hakan ke haddasa ainihin wato matsanancin kishirwa, ciwon kai, kasa nutsuwa, ganin hazo-hazo, yawan fitsari, kasala. Domin in glucose ta wuce kima ba za ta ba da kuzari ba, sai ta koma sanya kasala, matsi ga jijiyoyin jini, illata koda, kasala da sauransu. A ɗaya ɓangaren kuma wani abu shine bayan glucose ɗin ta yi high, idan ta je top ta yi high sosai kenan, inda daga nan ba za ta kuma iya ƙaruwa ba, to kuma wani iko na Ubangiji, sakamakon baka ci komai ba, ita ma sai ta rasa kuzari, sai ta rasa ainihin wato kuzarin da ta ci gaba da hauhawa. Don haka sai ita ma ta rikito ƙasa, wanda in ta rikito dan insulin ɗin da ya zamo ainihin wato pancreas na ainihin wato sakewa duk a ƙarancinsa, sai faɗowar ta sa ya danne glucagon, wanda hakan ke sa mutum ya samu abin da ake kira hypoglycemia, wato shuga ta yi ƙasa har ta yi ƙarancin da ba za ta ishi jiki ba, wanda illar da hakan ke haifarwa ta fi ta hypoglycemia ɗin, domin mutum na iya haɗuwa da faɗuwa ya riƙa jijjiga kamar mai farfadiya, wato seizure. Mutum na iya fita daga hayyacinsa, hankalinsa ya gushe. Mutum na iya haɗuwa da larurar ƙwaƙwalwa, ɗaukewar gani, bugawar zuciya a guje a guje, far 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 far, tashin zuciya, saukar jini, ƙarshe ma mutum na iya mutuwa. To kun ga kenan da hyper da kuma hypo da glycemia wanda mai ciwon shuga mai azumi kan iya fuskanta, dukkansu abun tsoro ne, abun kuma a kauce musu ne. Shi yasa dole likitanka ya fi kowa saninka, domin ba duk masu ciwon shuga ne suke iya fahimtar illar da suke ciki ba da mahimmancin bin ƙa'idoji. To kuma a san da glucose ta yi high inda ainihin wato ba ta rikito ba, me zai faru? Karka ce a ai tun da za ta rikito shi kenan. To kan ta rikito din kuma me zai faru? Idan a ce bayan da glucose ta je top, mutum bai da insulin ko kaɗan da zai iya rikito da ita, musamman a masu type 1 diabetes, wato mataki na farko na diabetes na ciwon siga, wanda da allura suka dogara tunda magani ma baya musu, to mutum na iya haɗuwa ne da abin da ake cewa diabetic ketoacidosis, wanda zai fuskanci alamomin da suka hada da tsananin jin kishirwa, yawan fitsari, lalacewar koda, ɗaukewar gani zuwa duhu, tashin zuciya tare da amai, ciwon ciki, numfashi ya riƙa wari, gushewar tunani tare da sumewa. Wa'annan alamomin da kuka ji ina faɗa da wanda na faɗa na baya da na yanzu, wallahi mafiya yawan jahilai ma suna ɗaukan asiri ne, sihiri ko iska a jikinsu, ba su san dama diabetes yana iya causing wayannan problems ɗin ba. Wannan ta sa kamar yadda na faɗa a baya, kaucewa afkuwar kowanne daga cikin waɗannan matsaloli ya rataye ga ci gaban da mutum ya nuna. Idan har yana shan magani, yana bibiyar shuga ɗinsa ta hanyar mallaka ko abin gwaji, yana dubawa akai-akai, to yana da chance mafi girma Dama mafi girma na haɗuwa wato ainihin wato complication ɗin ciwon. Shi yasa duk mai ciwon shuga mukan shawarce su da su mallaki abar da muke kira glucometer, domin su riƙa duba mizanin shuga a cikin jininsu akai-akai, domin sanin measurement ainihin wato na shuga ɗin, musamman sau biyu ko sau uku a yini. Kamar yadda na sha faɗa a sauran post, ko kuma dan ina yawan rubutu a intanet da kuma lectures da na saba yi wa al'umma domin su amfana. Wato wannan cuta rukuni-rukuni ce. Wasu magani suke sha, wasu kuma allura, wasu kuma duk suna allura suna kuma shan magani, wasu kuma saboda an tari ciwon da wuri an gano sa, ta kai ga kiyaye abinci kadai ma ya sa ta daina hawa, ba ruwansu da shan magani, ba ruwansu da allura. Sai dai ga wanda kai tsaye kada su kuskura su haike wa azumi: mace mai ciwon suga wacce take da juna biyu, mai ciwon shuga rukuni na ɗaya, wato type 1, wanda kuma ya san baya kiyaye magani samsam tun farko, wanda shuga ɗin is poorly controlled, gwaji ya nuna ta wuce 250 mg ko DL, wanda ya san baya bin umarnin likitoci, abin da ransa ya yi wa daɗi kurin yake bi, wanda ya san yana da ciwon shuga haɗe da wasu cututtuka kamar su hawan jini kuma baya sha masa magani, ko mai ciwon shuga da ciwon zuciya, ko mai ciwon shuga da ciwon koda a haɗe, ku je ku ga likitanku. Waɗannan rukunin mutane biyar ɗin ina jan kunnensu kasu yi azumi. Ga kuma abubuwan da in an gani, to ko an ɗauka ya kamata a ajiye azumi. Idan mutum ya duba glucose ɗinsa da glucometer ya ga ta nuna ƙasa da 60 mg ko DL ko 3.3 mmol, ko da an yi azahar kai ko la'asar akai, ina shawartar mutum ya gaggauta ajiye azumin nan, ya samu wani abun ya ci. In ba haka ba, in ya faɗi zai haɗu da ainihin wato alamomin can da na faɗa na ainihin wato hypoglycemia wanda na ambace su a baya. Idan mutum ya duba glucose ɗinsa ya ga ta nuna ƙasa da ainihin wato 70 mg ko DL tun a farkon farkon awoyin tashi da azumi, wato kamar wajen ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana, in ya ga haka ya kamata ya aje azumi. Wanda bayan yin sahur ya tashi ainihin wato da azumi, ko kuma bayan ya kai azumin lafiya amma ya ga glucose ɗinsa ta kai 300 mg ODL, daidai da 16.7 mmol, lalle mutum ya gaggauta ajiye azumin in bayan sahur ne. Sannan in kuma bayan ya kai ne ya ga haka, to kada ya kuma jarraba ɗaukar wani azumin a washe gari, aƙalla sai bayan kwana 3 zuwa 6, in abin ya saitu ya ƙara gwadawa ya ga normal. Sai shawarwarin da zan ƙara muku da su a ƙarshe. Za a ji bayanin yana da tsayi, dalili haɗuran da ke ciki ne. Na ɗaya, ina shawartar duk mai ciwon suga da ya mallaki glucometer haɗe da strip ɗin, wanda kuma yake da su ko yake da ita, ko yaushe ya sanya ido akan glucose ɗinsa. Sanya tashi da azumi aƙalla, wato kafin ya tashi da azumi aƙalla ya duba sau biyu zuwa uku a yini kafin a kai azumi, awa 2 bayan sahur, can wajen 12 na rana a duba, da kuma wajen la'asar. Na biyu, wanda ke shan magani safe da yamma sai ya koma ainihin wato sha lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki, wato lokacin iftiha da kuma lokacin ainihin wato sahur. Musamman masu amfani da magunguna irin su ainihin wato metformin da glitazone, da kuma masu amfani da ainihin wato repaglinide. Waɗannan ba su cika ainihin wato haɗuwa da matsala ba, matuƙar shuga ɗinsu sun yi control ɗinta da kyau. Na uku, masu allurar insulin, waɗannan ma in dai shuga ɗinku is well controlled, shikenan kwa iya ɗauka, amma ku sa ido akan shuga. Lalle ku sa ido akan shuga ɗin, domin allurar malamai sun tafi akan tana karya azumi.
Domin nutritional ce, duk da in an barta rayuwa na iya shiga wani hali, amma dai a sa ido ana ganin shuga ta yi sama, to fa ajiye azumin. Sai dai kamar yadda na ce, ku yi ƙoƙari ku ga likitan ku domin ainihin wato tantancewa ya kamata ka yi azumin ko bai kamata ka yi ba. Na huɗu, ku ainihin wato riƙa sahur da abinci mai gina jiki, wato protein, ba mai sanya kuzari ba, carbohydrate ba, saboda carbs yana da nauyi, zai ke sa shuga ta yi sama tare da saurin jin yunwa. Gara ku yi amfani da brown rice, in ma shinkafar ce, biredin alkama, ƙosai, awara, abincin alkama, oatmeal, wake, kifi, alala ko ainihin wato nama da sauransu. Ku guji farar shinkafa, taliya, bread, flour, indomie, doya da sauransu. Ina magana ne akan masu diabetes kuma wanda suke yin azumi. Na biyar, masu shan taba. Cikin masu wannan ciwon, ku yi haƙuri ku daina kwata-kwata, ku bar ta har abada. Ku je ku ga likitocin halayya, wato ainihin wato psychiatrics, suna da ainihin wato su wa'annan psychiatrics din suna da taimakon da za su iya baku da shawarwari. Na shida, banda sahur da shinkafa, indomie, dankali, dankalin Hausa ko taliya, saboda da safe insulin bai da fawa sosai. Don haka in ma dole sai kun ci, to ka dunkule hannunka, kada ka ci shinkafa ko taliya wacce tafi yawan girman dunkulen hannunka. Sannan ka yi mix ɗinta da ganyayyaki su kabeji, lettuce, duk inda hali dai, irin su cucumber. Hakan zai hana ka ainihin wato fama da yunwa insha Allah. Masu sauraro na, za ku ji bayanin yayi tsayi, na sani bayanin yayi tsayi sosai, to amma ta haka ne kadai zan isar da saƙon a dunkule kowa ya fahimta. Ina fatan za ku taimake ni wajen ainihin wato faɗakarwa tare da ilmantarwa da sauran masu larurar da kuka sani domin taimaka musu ta hanyar yaɗa wannan saƙo ɗin ko'ina. Lokaci na azumi ga mai diabetes. Na san masu larura za su fara tunanin ta yaya ya kamata su ɓullo wa larurar, musamman ganin kullum cikin shan magani suke, wasu kuma kullum cikin allura suke. Kaɗan ɗin ma da iya abincin ke control ɗin shuga. Idan aka ce azumi ne, suna shan wahala domin ƙone fuel ɗin yayi yawa. Kamar yadda na sha faɗa, na ke jan hankali, dukkan mai ciwon suga wajibi ne a ce yana da likitan da yake gani, ko kuwa dama ya san yana da likitansa da yake ganin. Domin haka matakin farko dukkan mai wannan larura ya dace daga nan kafin a shiga azumi ya je follow up. Na gaya muku wannan. A jama'a, zan takaita wannan bayani. Wannan ce ta sa koyaushe nake jan hankali akan mutane game da cutar ciwon suga, cewa yana da magani a musulunci, amma ba kowane likita ko mai magani ba ne zai zama yana da ilimin magani ko Allah ya ba shi baiwar magani. Magani ikon Allah ne, kuma komai nisan gari akwai wani a gabansa. Dan likitocin zamani sun ce ba su gano ba, ba shi yake nuna ba wanda ya gano ba. Wannan cibiya tamu mai albarka ta Magani a Gonar Yaro, ƙarƙashin jagorancin ɗanku, jikanku, almajirin almajirinku Abdurrashid Adam Ahmad, wanda aka fi sani da Ɗan Baiwa. Ina da ingantaccen wannan magani wanda ake sha a warke har abadin abada. Duk mai neman wannan magani, da izinin Allah subhanahu wata'ala, ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 080 60 60 60 50, ko kuma 080 60 60 60 50. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.